Wannan shine shiri na 12, kuma yau za mu yi magana game da Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, sunan shi Abdurrahman bin Auf bin Abdi Auf bin Abdul Harith bin Zuhra bin Kilab. Don haka yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma wajen kakan shi Kilab. Wannan ta gefen mahaifin shi kenan. Mahaifiyar shi kuma sunanta Safiya binti Abdul Manaf bin Zuhra bin Kilab. Don haka shi ma ta gefen Annabi, mahaifin shi da gefen mahaifiyar shi duk yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kakanni waɗanda ba su yi nisa ba. Don haka abin da zaka kula da shi shine wayannan ashratul mubashshiruna bil janna tun sada muka fara zuwa yanzu duk Qurayshawa ne. Dukkanin su an yi tafiya ta yi nisa, wasu tun daga kusa, wasu ta ɗan yi nisa kaɗan, za su haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kafin zuwan musulunci sunan shi Abdu Amr, Abdu Amr, bawan Amru. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya canza mai suna mai da shi Abdurrahman. Don haka yana halatta a canza sunayen mutane. A shirin da muka shekarar da ta wuce na babban gida na mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun faɗi cikin su akwai wadda sunanta Barra, Annabi ya canza sunanta mai san mata Zainab. Wata yana halatta a canza sunan mutumin da bai daidai da musulunci ba zuwa sunan da ya daidai da musulunci. Cikin sunayen da ba su daidai da musulunci ba, kamar wanda ake ce ma Abdul Nabi, bawan Annabi, ko wanda aka bautar da wani wanda ba Allah ba sai a canza mai. Kamar wanda ake haɗa ma sunan da a ce mai bawan wani suna da bai inganta da sunan Allah ba ne, kamar Abdul Rashid, kamar Abdul Baki, duk ana iya maishe su Ar-Rashid, ana maishe shi Rashid, ana iya canza suna zuwa Abdullahi. Duk wasu sunaye da ba su inganta cikin littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba aka kira wani bawan kaza, to ana iya canzawa. Ala kulli hal, Abdurrahman bin Auf sunan shi Abdul Amrin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mai suna ya mai sai Abdurrahman. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya musulunta yana ɗan shekara 20, domin an haifai shekara 20 bayan Amul Fil a ƙauli mafi inganci. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmi Abdurrahman bin Auf da shekara 20. Abdurrahman bin Auf mutum ne wanda aka siffanta da mutum ne mai kyawu, mai tsawo, mutum ne mai haiba cikin jama'a. Idan ya zo za a ga cewa yana cika ido. Mutum ne wanda yana ɗan gurgunta ƙarshen rayuwar shi. Gurguntar ta same shi ne a yaƙin Uhudu. Cikin wahalar da suka sha a yaƙin Uhudu shine an halbe shi, an sare shi a ƙafa, har ya kuma bayan yaƙin Uhudu yana gurgunta, yana tafiya. Allah ya ƙara yadda da shi. Abdurrahman bin Auf mutum ne wanda aka fi sani da mai kuɗi. An fi siffan duk cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganar mai kuɗi za a ce Abdurrahman bin Auf. Amma abin da zai baka mamaki, Abdurrahman bin Auf ya yi kuɗi ne daga baya. Dukiya wadda ta fi kowace amfanuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita dukiyar Sayyidina Abubakar, kamar yadda shi ma ya faɗi, ya ce babu wata dukiya da ta amfanan kamar dukiyar Abubakar. Wata Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya yi kuɗi ne ƙarshe ƙarshen musulunci. Farkon musulunci su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Uthman suke ɗauke da musulunci, kuma su suka ciyar da dukiyarsu wajen ɗaukar kalimar Allah. Bayan ya musulunta, ya yi hijira zuwa Habasha, hijira farko, ya yi hijira ta biyu zuwa Habasha, sannan ya hijira zuwa Madina ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abdurrahman bin Auf rayuwa ce wadda aka sani da kuɗi da taimakon addini da dukiyar shi, kamar yadda muka yi bayani. Abdurrahman bin Auf lokacin da ya hijira zuwa Madina, ya zo zuwa Madina babu komai na kuɗi. Annabi sassan ya wantaka tsakanin shi da Sa'ad. Watan mun san wantakan da Annabi ke yi tsakanin mutanen Makka da suka zo da kuma mutanen Madina. Annabi ya yi wantaka tsakanin Abdurrahman bin Auf da Sa'ad. Sa'ad ya je da Abdurrahman bin Auf a gidan shi. Ya ce, ya kai ɗan uwana, ni nufi kowa kuɗi a Madina. Wata an haɗa ka da wanda fi kowa kuɗi. Za mu ji daga baya Abdurrahman bin Auf ya fi kowa kuɗi cikin sahabbai. To ko yana da alaƙar da an sauke shi gidan wanda ya fi kowa kuɗi ne? Don haka kila alaƙa tana sa mutum ya zan irin wanda ya alaƙa da shi. Tun farko wajen wantaka aka haɗa shi da Sa'ad. Sa'ad ya ce, na fi kowa kuɗi cikin mutanen Madina. Mu je duk gonaki na ka gani an raba, ka zaɓi gonar da kake so in baka. Sannan ina da mata biyu. Mu je ka gwada min wadda kake so in sake ta ka aura. Ka ji mutane waɗanda yake son Allah suke yi. Su suna iya bayarwa don Allah. Zan iya raba dukiyata in baka rabi don da Annabi ya haɗa mu ƴan uwantaka. Zan iya sakin matata wadda kake so ka aura tunda Annabi ya haɗa mu ƴan uwantaka. To amma shi Abraham kuma ba mai kwaɗayi ba ne, balle ya ce harka ta samu. Sai ya ce, barakallahu laka fi malika, amsik alayka ba'd malika, dulluni ala suq. Ya ce Allah ya ma albarka ga dukiyarka ya kai ɗan uwa da Sa'ad. Riƙi dukiyarka, ni guda min kasuwa in je in yi kasuwanci in samu. Ina watan ni ba mai kwaɗayi ba ne, mai son banza ne, tunda ka ce ka bani zan karɓa. Ya shiga kasuwa, ya je dawo da aqid, ya dawo da samin, ya dawo da busasshen a nono, ya dawo da mai. Nan take sai wani ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ganai da kuhan za'afaran. Sai ce, mahyam ya Abdurrahman, me labari ya Abdurrahman?
Sai ce tazawwajtu ya Rasulullah, ya manzo Allah, ai aure na yi. Qala fa ma asdaqtaha, mi ka bata sadaki? Yace wazna nawatin min zahab, na ba da sadakin gwargwadon ɗan dabino na zinari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce barakallahu laka aulim walau bi shatin, Allah ya maka albarka, kayi walima koda da akuya ne. Abraham ya yi walima, aka zamna zama aure. Wannan addu'ar da annabi ya mai ta Allah ya yi albarka, ya ce ko dutse ni ɗaga, kawai in ga dutse in ɗaga, ina fatan zan ga zinari ko azurfa. Ta haka dukiyar shi ta yi ta hayayyafa, yayi ta samun arziki, yayi ta samun dukiya, amma dukiyar nan gaba ɗaya ya ciyar da ita ne wajen ɗaukar kalimar Allah, ya ciyar da ita ne wajen son Allah da son annabin Allah. Abin da ya shahara da kissa Abdurrahman bin Auf shine Abdurrahman bin Auf yana da dukiya, to dukiya ya ciyar da ita wajen ɗaukar kalimar Allah. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta, Annabi sassa ya ce matan shi babu mai taimakon ku bayana, babu mai iya tsayawa ya dage da taimakon ku sai as-sadiq al-barru sadiq, sai mai cikawa kuma mai nagarta kuma mai gaskiya. Kuma Abdurrahman bin Auf shi ya tsaya ɗauki nauyin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dinga aika musu dukiya. Bancin dukiya da ake aiko musu baitul mal, shi yake aiko musu dukiya da ta ishe su kai komai. Wato ya nuna cewa ɗa ne, ya nuna cewa ko bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nan zai riƙe mai iyali. Don haka mata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi tawa Abdurrahman bin Auf addu'a. Abinda muka sani shine dukiya ta gefen Abdurrahman bin Auf, amma bancin nan Abdurrahman bin Auf yana da jarunta, sannan yana da fiqihu da fahimta, yana cikin manya-manyan mallaman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ganin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya zo ya tambayi Abdullahi bin Abbas, ya ce mai ya gulam, ya kai ɗan ƙaramin yaro, shin ka taɓa jin wani hadisi daga hal sami'ta min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aw min ahadin min as-sahabati idza shakka ar-rajulu fi salatihi madha yasna'u? Yawan Sayyidina Umar ke neman fatawa kan sujudu sahwi. Yace ma Abdullah bin Abbas, shin ka taɓa jin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga wani cikin sahabbai sun faɗi yadda mutum zai yi idan yayi rafkanuwa cikin sallah? Yace muna nan tsaye kawai da ni da Sayyidina Umar, muna nan muna tattauna wannan abin. Sai ce sai ga Abdurrahman bin Auf ya zo. Faqala, sai ce fima antum, me kuke tattaunawa? Faqala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce sa'altu hadha gulama hal sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw min ahadin min as-sahabati idza shakka ar-rajulu fi salatihi madha yasna? Shin ka ji wani abu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga wani sahabbai wanda ya shakka cikin sallah ta raka'a biyu yayi ko raka'a uku ya zai yi? Falam yadri, sai ce sai bai sani ba. Qala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa idza shakka ahadukum fi salatihi falam yadri awahidatan salla am thintaini falyaj'alha wahidatan. Idan ɗayan ku yayi shakka bai san raka'a biyu yayi ko uku ba, to ya sa ta ta zama raka'a biyu. Idan yayi shakka biyu yayi ko uku, ya sa ta zama raka'a ɗaya. Idan ya ce ɗaya na yi ko biyu, ya maishe ta ɗaya. Idan ya ce biyu ne ko uku, ya maishe ta biyu, sannan yayi sujuda qabliya. Kaga wannan ya nuna fiqihu ne. Yanzu Abdurrahman bin Auf ba kuɗi dai aka san shi ba, wajen fatawa ma ga yana ba Sayyidina Umar fatawa, yana baiwa Sayyidina Abdullah bin Abbas fatawa. Cikin abin da ke nuna fiqihu na Abdurrahman bin Auf, Sayyidina Umar ya taɓa tambaya lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin bulala ga wanda ya sha giya. Lokacin Sayyidina Abubakar sai mai da shi bulala 40. Sai Sayyidina Umar yake tambayar sahabbai, wai bulala nawa ya kamata mu yi? Ga cikin Qur'ani babu inda aka ce bulala kaza za a yi ma wanda ya sha giya, amma Annabi yana wanda ya sha giya bulala, ya tabbata a sunna. To amma bai tabbata a sunna bulala nawa za a yi ba. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce ina ganin mafi ƙarancin haddi da ya zo cikin Qur'ani shine bulala 80. Wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda. Wa'inda suke yin ƙazafi in ba su zo da dalili ba a shefe su, a yi musu bulala 80. Don haka mu ɗauke shi a sa shi a wajen giya. Kaga kiyasi, kaga amfani da hankali, mu ɗauki mafi ƙaranci. Bai kawai kawo wata namba ba ya ce ayi bulala 60 ko ayi bulala 100 ko ayi bulala, kawai sai ya zo da wata ƙa'ida ya ce mu ɗauki mafi ƙarami. In ka ji mutum yana magana ya ce a ɗauki mafi ƙarami ko mafi babba, to ya san abin da yake. Watan wani yanayi yana ba da mu ɗauki maximum, wani kuma mu ɗauki minimum. Ya ce mu ɗauki mafi ƙaranci, kuma sai na Umar ya bi shi. Tun daga wannan lokacin haddin wanda ya sha giya ya koma bulala 80 saboda fiqihu na Abdurrahman bin Auf, kuma duk sahabbai sun yadda mai da haka. Abdurrahman bin Auf mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. In an bashi zabi aka ce da wani da wani da wani, zai ce a zabi Abdurrahman bin Auf. Kamar da Imam Tabarani ya ruwaito, an zo neman wata mata, sai Annabi sallallahu alaihi ya tambaya, sunanta Ummu Kulsum, ya ce man yakhtubu Ummu Kulthum binti Uquba, dawa dawa suke neman Ummu Kulsum binti Uquba? Qalat, sai matar da aka ce ma Busra binti Safwan, Annabi ya tambaya, tace fulanun wa fulanun wa Abdurrahman bin Auf.
Da wani yana neman ta, wani yana neman ta, wani yana neman ta, Abdurrahman bin Auf yana neman ta. Faqala, sai annabi ya ce ankihu Abdurrahman ibn Auf fa innahu min khiyaril muslimina. Ku auren ma Abdurrahman bin Auf, yana cikin mafi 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 alherin musulmi, wa min khiyari man kana mithluhu, kuma duk sa'anai yana cikin wanda ya fi su, wata ya tsere masa sa'anai cikin mutane masu alkhairi ne. Ya samu shaidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin falla Abdurrahman bin Auf ya taɓa ba annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, kamar da hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim, hadisin Mugira bin Shu'ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam dawo daga yaƙin Tabuka, sai ya je biyan buƙata, wata ya ɗauki buta da wannan ya ɗauka mai buta, Mugira bin Shu'ba, suka shiga daji wajen biyan buƙata. Ko da suka dawo, mutane suna ta jira, ba san inda annabi yayi ba, lokacin sallah yayi, sai suka sa Abdurrahman bin Auf ya ba su sallah. Ji sahabbai sun yarda da imanin Abdurrahman bin Auf, ya ba su sallah dukkanin su. Abdurrahman bin Auf yana cikin sallah, annabi ya zo. Sai Abdurrahman ya zai dawo, sai annabi ya ce mai makana ka tsaya, tsayawarka. Sai ya tsaya. Bayan an gama sallah, mutane suka shiga damuwa. Abdurrahman ya shiga damuwa, ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Sai annabi ya ce laqad asabtum, kun yi daidai da kuka tadda sallah kuma kuka sa Abdurrahman ya ba ku sallah. Har Allah ya zaɓi Abdurrahman bin Auf yayi limanci ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka san babba ne. Abin da muka koya cikin kissa Abdurrahman bin Auf shine, na farko, mutum ne wanda Allah ya fayyace ma dukiya kuma ya taimaka dukiyar nan wajen taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, musamman wajen taimakon matan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai mata zawarawa, akwai waɗanda mijinsu ya mutu ya basu da yawa, suna buƙatar taimako a cikin unguwa. Kaga wani irin taimako ka yi musu. Cikin abin da muka koya cikin Isa Abdurrahman bin Auf, mutum ne mai fiqihu, yawan dukiya ta bata hana shi fiqihu da fahimtar addini ba. Don haka ya ku masu kuɗi, ya ku 'yan kasuwa, ya ku ɗauki littafa ku koma makaranta, ga wajajen karatu nan birjit ko ina, za ku je kuma ku yi karatu, ku yi ilmi. Mutumin kirki ne, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabai, mutum ne mai falala, Allah ya sa ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam sallah. Don haka ya cincinta ya kasance cikin asharatul mubashshiruna bil janna da rahama Allah da taimakon Allah. Allah ya haɗa mu da Abdurrahman bin Auf aljanna da sauran sahabbai. A shiri na gaba za ku ji mu da ɗaya daga cikin asharatul mubashshiruna bil janna. Allah ya ɗauke muna wannan annoba da wannan bala'i, ya kawo muna zaman lafiya a ƙasar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.